Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 22 ga watan Yuli shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana, kamar yadda ka sani, har yanzu dai muna nan a matakin da muke. RK Photography yana ci gaba da yi mana ƙoƙari domin ganin cewa ya ba mu cikakkun dama don mu taka muhimmiyar rawa ƙwarai da gaske don ka maka cikakkun bayanai dangane da ababen da suke faruwa a duniyar ƙwallon kafa halin yanzu. Don haka ba wani maganin ɗan kafa, ba wani maganan wasa ko na minti guda. Akwai bayanai da muke ɗauke da su mataki bayan mataki, dalla dalla a cikin wannan faifan bidiyo, musamman a kasuwar musanyar 'yan wasa, tunda ka san yanzu nan ne inda hankalin duniya yake, nan ne kowa yake dako ya gani shin menene abin da kungiyarsa take domin ganin cewa ta bunƙasa tawaga. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu ƙungiya ce wacce rahotanni suke ƙara kunno wuta, rahotanni suke ƙara rura wuta kan abin da yake alakanta ta da ɗan wasa Rodri, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Dole idan muka shiga sassanin Real Madrid za mu dubi waɗannan rahotannin da ke alakanta Real Madrid da ɗan wasan tsakiyar Manchester City Rodri, wanda haka zai sa dole za mu dubi su ma sansanin ƙungiyar ta Manchester City, mu ga ababen da suke faruwa, mu ga shin wani mataki City take ƙoƙarin ɗauka domin ganin cewar ta taka wannan al'amari birki gaba ɗaya. Bayan nan muna ɗauke da bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, zakarin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tabbas wannan kambu a hannun su yake halin yanzu. To me Arsenal take a ƙoƙarin inganta tawagarta? Shin ina bayanai suka kwana kan lamarin Bruno Guimaraes? Shin ina bayanai suka kwana kan yunkurin su na cibiro Bradley Barcola? Akwai bayanai kan Alex Scott, wanda tabbas ya yi watsi da tayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth ta bashi na ganin ya inganta kontraginsa yanzu haka. Za mu dubi waɗannan bayanan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da Chelsea, wanda tabbas ana alakanta su da wannan ɗan wasa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. United ƙungiya ce wacce kamar da ka sani hankalin ta ya karkata kan tsakiyar fili. Akwai sabbin bayanai da suka fito da ke alakanta ƙungiyar ta Manchester United da cefano wani ɗan wasa daga sansanin PSG, shi ma ɗan wasan tsakiya ne. Watakila Vitinha ne, watakila Joao Neves ne, watakila Warren Zaire Emery ne, watakila duk wani ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ne da kake tunani. Idan muka shiga sansanin Manchester United din, zaka ji wannan bayani cikakke a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Ka bani aron lokacin ka kawai. Akwai bayani daga bakin mai horaswa Andoni Iraola daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Duk zamu dubi waɗannan bayanan idan ka kasance tare da ni a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Chelsea ma ba za mu bar ta baya ba. Akwai bayanai musamman bayan tabbatar da kammala ɗaukar Morgan Rogers da suka yi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Duk haka za mu bi ƙungiyar mataki bayan mataki, mu warware bayanai dalla-dalla a cikin su domin ganin cewar mun sanar da kai abin da ake cikin halin yanzu. Ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu dangana kasuwar ta musanyar 'yan wasa, akwai bayanai guda biyu da nake so mu duba. Akwai bayani kan makomar Lionel Messi, dan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina kuma kaftin ɗin ƙungiyar. Akwai bayani kan kyautar Ballon d'Or da ake ci gaba da tafka muhawara kanta a halin yanzu a duniyar ƙwallon gaba. Dan wasa Lionel Messi, kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, akwai wasu bayanai da suka fito wanda na kalli bayanan a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na yi kamar ban gansu ba. Amma daga baya da naga abin ya fara yawa a gabana, sai nake fa to lalle lalle ya kamata in mai da hankali kan wannan al'amari, in nuna kamar na gan shi, akalla in bashi wani ɗan takaitaccen lokaci, dan ka san wani lokaci 'yan ƙwallon ba sa so suna yanke hukunci lokacin da suke cikin ciwo ko lokacin da suke cikin zafi na wani rashin nasara gaskiya. Sosai ma kuwa. To kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Argentina Lionel Messi, bayanai sun tabbatar da cewa ɗan wasa ne shi wanda bayan kammala wasan ƙarshe na gasar cin kofin duniya da ƙasarsa ta Argentina ta rashin nasara, tabbas wannan ɗan wasa ya furta wa 'yan wasan ƙasar Argentina ɗakin canja kacuwa wannan wasan ƙarshe shine wasansa na ƙarshe da zai murza ƙungiyar ta ƙasar Argentina a tarihinsa na taka wasanni gaba ɗaya. Da na kalli bayanin, na ga bayanin ya fara yawa, sai da na ji wani ɗan wato takaici a raina ko shakka babu. Saboda me? Muna shirin rasa ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon kafa wanda suka ƙayatar mana da shekarunmu na ƙwallon kafa, wato da muka shafe aƙalla 20 da suka gabata muna bibiyan wannan ɗan wasa.
Kwarai ku da gaske, kana iya goyon bayan Cristiano Ronaldo, kana iya goyon bayan Kylian Mbappe, kana iya goyon bayan Edson Arantes do Nascimento Pele a shekarun baya, kana iya cewa ka kalli Diego Armando Maradona, duk kana iya zuga su. Amma ko mun ki ko mun so, dan wasa Lionel Messi yana cikin wannan toga na fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa, ba ma wa Barcelona ba, ba ma wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ba, ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami a gasar cin kofin League na ƙasar Amurka ba, har da ƙasar Argentina musamman. Ya zira musu ƙwallo sama da 100, ya lashe Copa America guda biyu, ya lashe gasar cin kofin duniya guda ɗaya. Ya cancanci dukkan wani yabo da ake bashi halin yanzu, har da Finalissima yake da shi a cikin jadawalin kofuna da ya samu nasarar lashewa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Don haka Messi oga ne. Dole idan irin waɗannan bayanan suka fito, kaɗan ji ɗan takaitaccen takaici a cikin ranka na duk wani abu da ya shafi maganar wato ban kwana da ke shirin yi da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina. Tabbas za mu jira mu gani, duk da babu tabbaci, rahotanni ne kawai suke safa da Marwa, ana bayanin cewar ya riga ya furta bayani na cewar daga zarar an kammala, ko in ce bayan kammala gasar cin kofin duniya, wannan shine wasan sa na ƙarshe da zai taka wa ƙasar Argentina a tarihinsa na murzalida. Wasu daga cikinmu gani suke ya kamata a ce Lionel Messi ya samu nasarar lashe kyautar Ballon d'Or ɗin mashi da kansa, saboda muhimmiyar guduma da ya ba ƙasar Argentina a gasar cin kofin duniya. Zance ake na ɗan wasan da ya zira ƙwallo takwas, ya ba da tallafin zira ƙwallo huɗu. Na ce ban ga laifin ku ba, ban ga laifin ku ba ko da minti guda, amma ita hukumar Ballon d'Or ba a san da ta bayar. Yanzu wasu suna ganin cewar wannan yana ba da rinjaye ne wa Kylian Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, na shi zai lashe wannan kyauta. Tunda bayanin da ta fitar ta ce ba wai gasar cin kofin duniya bane kawai, ba wai kofi gasar cin kofin duniya ko wani kofi guda ɗaya shi zai yanke hukunci ba, akwai ababe da dama. Shi yasa nace maka abin ya kasu kashi kashi. Na saka abin duka a matakin skeli, na baka wannan bayanin, na ba da misalai iri-iri, kala-kala na 'yan wasan dukansu. Messi yanzu ya shigo cikin lissafin Mbappe, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Argentina, shi karan kansa Messi kamar da na faɗa, Kylian Mbappe, Jude Bellingham, Vinicius Junior. Wasu ma suna ganin zai iya lashe wannan kyauta, wasu ma ganin suke Lamine Yamal zai lashe ta. Kwarai ku akwai duk waɗannan bayanan da suke yawo gabas da yamma, kudu da arewa a shafukan sada zumunta na cewar ga ɗan wasan da ya cancanci lashe wannan kyauta. Wasu magani suke ya kamata a ƙara ɗaukan wannan kyauta a danka ta ga Rodri ne kuma du saboda irin rawar da ya taka a ƙasar Spaniya. Na ce to shi yasa a wannan karan ni fa ana ganin abin an buɗe shi ne. Eh, ƙwarai ku da gaske, kowa yana da nasa rinjayen, kuma ana iya ganin kyautar Ballon d'Or ɗin da za a yi takaranta na tsawon lokaci. Rodri yana da wayo, ya je Real Madrid, cikin sauƙi za a sake bashi kyautar Ballon d'Or nan. Ka tsaya ka gani, ni na ga maka idan dai tafi Real Madrid sai ya lashe wannan kyautar ta Ballon d'Or. Ni za ka ce na furta maka wannan bayanin, amma za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Akwai bayani da muke ɗauke da su a cikin sansanin Real Madrid din tabbas kan ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ta wato Manchester City a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, idan muka ajiye bayanai a gasar cin kofin duniya da duk wani abu da ya shafi kyautar Ballon d'Or, muka shiga sansanin ta. Bayanan da suke fitowa daga cikin sansanin Arsenal a halin yanzu bayanai ne a kasuwar musanyar 'yan wasa da suke alamta cewar ƙungiyar ta Arsenal yanzu ta shirya tsaf domin ganin cewar ta yunkura don ta kammala kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United domin mallakar ɗan wasa Bruno Guimaraes. Kasan ai sun kwana biyu suna zawarcin Guimaraes nan, ana ta bayanin cewar shine mataimaki ga Declan Rice wanda ya dace, shine mutumin da zai iya buga wasa tare da Declan Rice, kuma shine mutumin da zai iya rage aiki wa Declan Rice. An kwana biyu ana wannan bayanin. Mun samu bayanin cewar ga farashin Newcastle, ga farashin da Arsenal take son biya, duk mun samu waɗannan bayanan. To yanzu an bayyana cewar Arsenal ta buɗe tattaunawa kai tsaye ne da Newcastle United, so take kawai a wuce wajen yanzu. Lissafin ta kenan gaba ɗaya kan lamarin ɗan wasa Bruno Guimaraes a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa, ko shakka babu. Kwarai ku da gaske. Amma duk da haka ita Arsenal ɗin a nata lissafin shine yanzu so take idan aka zo ga matakin kammala wannan yarjejeniya da take ƙoƙarin a kammala shi, tana da wasu wato layuka da bata so ta tsallaka kan maganar farashin ɗan wasa Bruno Guimaraes. So take idan har Newcastle za ta amince a yi wannan wato cinikayya a waɗannan layukan da Arsenal ɗin ta zana ba tare da an tsallake su ba, za a iya yi.
Duk da akwai wasu rahotanni da suka ce yanzu ba farashin fam miliyan 65 ɗin nan bane, a'a, ana ganin Arsenal za ta kutsa kai, za ta ƙara farashin ya kai fam miliyan 75 domin ta tabbatar da cewa ta mallaki Guimaraes a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Abin da take shirin yi kenan, abin da take shirin yi kenan ƙwarai da gaske cikin kwanciyar hankali halin yanzu. Nace to, lissafi ya kai lissafi, Arsenal ta buɗe asusu tana ƙoƙarin ƙara kuɗi domin ta mallaki wani ɗan wasa muhimmi a cikin lissafinta a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kamar da kasani, ko shakka babu, bayanan sun tabbatar da cewa idan abin ba zai yi ba, Arsenal za ta yunkura domin ganin cewa ta cefano wasu daga cikin 'yan wasan da take zaurci a halin yanzu a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Kamar yadda bayanai suka tabbatar. Lissafin kenan, an bayyana sunan ɗan wasa Ayyoub Bouaddi, an faɗi Alex Scott na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth, wanda kamar yadda na gaya maka, Bournemouth ƙungiya ce wacce yanzu ta yi da ta yi na sabunta kontragin Alex Scott, ɗan wasan ya yi watsi da shi, wanda hakan yana nuna kenan karar a fili cewa Scott so yake bar ƙungiyar ta wato Bournemouth a daidai wannan lokaci a wannan kasuwa. Lissafinsa kenan. In ƙwarai kwa, lissafinsa kenan halin yanzu. Nake to ka gani, yanzu dai ku dage kai ku mallaki Guimaraes ɗin, shine rufin asirin ku a wuce wajen. Ba ma wani dogon zance, ba wani zance na maganar buga hankali ko na minti guda. Wannan menene sunansa, dan wasa Bruno Guimaraes ka afuwan, shine abin da Arsenal ya kamata kawai ta dage a wuce wajen. Ba wani maganar dogon zance, ba maganar ɓata lokaci. Kun riga kun tabbatar da cewa shine mataimakin da ya dace ga Declan Rice. Kun tabbatar da cewa shine zai iya buga wasa tare da Declan Rice a tawaga guda ɗaya. Ku biya kuɗin kawai a wuce wajen, ku biya kuɗin kawai ai a wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Bayanan sun tabbatar da cewa yanzu Arsenal yunkurin nata yana nan a matakin da ya dace, kuma ta shirya domin ta yi wannan sabon tayin da zai gamsar da Newcastle United cewar ta cefanar da Bruno Guimaraes kawai shikenan a wuce wajen shikenan. Abin da suke jira kenan kawai a yanzu. Ita ma Newcastle tana nan tana ta bayanin tunda ai sun buɗe tattauna tsakanin ɓangarorin guda biyu. Ba Bruno Guimaraes kaɗai ba, ba tsakiyar fili bane kaɗai ɓangaren da Arsenal take son inganta ba a yanzu. Yanzu kawai ta yunkura ne ta shiga tattaunawa da Newcastle United din a hukumance dan a wuce wajen. Akwai 'yan wasa daban-daban, gurabe daban-daban da take zawarci, tunda ai ka sani Morgan Rogers ya zaga su. Morgan Rogers ana ta dakon Arsenal zashi, Arsenal zashi, Arsenal zashi, sai gashi a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To ana ta bayani kan su Bradley Barcola, ana ta bayani kan 'yan wasa irin su Yan Diomande, ana ta bayani a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal kan shin wane ne mutumin da za ta ci fano. Shi dai Christos Tzolis, kamar da ka sani, dan wasa ne da zai shigo a matsayin wanda zai maye gurbin Leandro Trossard. Abin da zai ka Christos Tzolis ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kenan a halin yanzu. Sosai ma shi a mai gurbi zai shigo, kamar yadda bayanai suka tabbatar a daidai wannan lokaci a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din kan wannan al'amari gaba ɗaya. Sosai ma kuwa, to za mu zuba ido mu ga ya al'amarin Bruno Guimaraes zai kasance, ya al'amarin Bradley Barcola zai kasance, shin za su yunkura domin su mallaki Alex Scott ne a wannan kasuwa ko koya ne abin zai kasance? Amma ni kamar ne na ga maka, kaga su Alex Scott ɗin nan duk dai suna nan ne kawai za a gara da su. Amma wannan Guimaraes ɗin, duk ƙungiyar da take shirye kamar da tawagar Arsenal take shirye, shine mutumin da ya kamata a kawo. Zai zo ne kawai ya dura akan matakin da ake, ba abin da za a zauna da shi a koya masa, duk ya san abubuwan, musamman mutumin da ya buga leda a gasar ajin Premier kakan wasa nawa, uku ko huɗu yanzu, kakan wasa huɗu. Ai kaga ya samu kwarewa da duk gogewan da ake buƙata, ya murza leda a gasar cin kofin zakaru. Yawa, duk ya san kwanan zancen gaba ɗaya, ba wani abu da za a gwada masa, hasali sai dai shi ya ɗauki togar kai ya kai ta ga mataki na gaba. Eh, za mu jira mu gani. Shi ma Julian Alvarez dai har yanzu ba wani sabon bayani yunkurin ƙungiyar ta Arsenal na ganin ta mallake shi, duk da akwai bayani a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan ɗan wasa Julian Alvarez ɗin, kamar yadda ka sani a daidai wannan gabar. Idan muka shiga sansanin Barcelona za ka samu wannan ƙarin bayani, tunda bayani ne da yake da alaƙa da Barcelona, ba da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba. In mun ji can ne za mu yi bayanin, ko shakka ba. Amma a wannan mintin bara mu kutsa kai mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kafin mu je Barcelona. Mu shiga Real Madrid a daidai wannan gabar. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ɗan wasan ta wanda ake ta bayanin cewa shine sabon mataimakin kaftin ɗin ƙungiyar, Vinicius Junior. Vinicius Junior bayan kammala gasar cin kofin duniya, sai ka ce wata mace, ya ji wai an gyara masa haɓasa. Wai haɓasa aka gyara masa, aka saita masa. Na ga yanzu har da gemu ya tara saboda an masa gyara, shi yana ganin ya zama wani gwaska ne na musamman. Na ce to fa, Ka san wasu kuɗin hauka suke saka, maganin gaskiya. Yanzu kai kana namiji, me zaka je a gyara maka wani haɓa fi sabilillahi, in ban da abu, in ban da lamarin Vinicius ba, ko yana shirin karɓar Ballon d'Or ba mu sani ba. To shine bayani, kai ana gyara, kai ka je a gyara ma haɓa saboda Allah. To gyaran ma maka gyaran wani wuri na kirki mana, amma gyaran haɓa, kai ba mace ba. To shi da ya ji an masa gyara da 'yar budurwarsa suna ta ɗaukan hoto, yanzu hotunan suna yawo. Ni da na ga ya tara gemu dama na san ba haka kawai ba ne kawai, a na san ba haka kawai ba ne, ko wataƙila a wajen gyaran ne aka dasa mar gemun ba, sai Allah Allah kaɗai san bar. Eh, yanzu dai Vinicius ya canja, shine kawai abin da zan gaya maka. Amma bari mu gani daga yanzu sabuwar kakan wasa, shin ya al'amarin zai kasance Vini? Eh, ƙwarai ku da gaske, bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai, a cikin sansanin ƙungiyar ta Real Madrid, ka san akwai bayani ƙwarai da gaske, ba wai shirman da Vini ba ne kawai. Akwai bayani da suke alakanta Real Madrid da ɗan wasa Rodri na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Ka san mun ka bayani cewa kafin gasar cin kofin duniya Madrid ta yanke hukuncin cewa Rodri ba kayan sayar ta ba ne, ta ce ba za ta saya ba, musamman bayan tsohon ɗan takarar shugabancin ƙungiyar ta Real Madrid Enrique Riquelme ya zo ya bayyana ba'asin cewar tabbas yana son kawo Rodri Real Madrid. A lokacin Florentino Perez ya kullace shi, maganar gaskiya. To yanzu ana ta bugawa. Florentino Perez ya ce shi bai gamsu da abin da Rodri ke ba. Nace anya idan mutumin nan baya ci ko da yana sa kwalabi dama. Yana sa kwalabi, eh, ƙwarai yana sa kwalabi. To bayanin dai a halin yanzu shine ƙungiyar ta Real Madrid an ce akwai mutane wanda yanzu haka sun riƙe wuta kuma suna gab da kammala sauya tunanin shugaban ƙungiyar ta Real Madrid Florentino Perez kan al'amarin Rodri ƙwarai da gaske. Akwai wanda sun riƙe wuta suna saura kiris, wasu ma sun ce an gamsar da Perez, ya gamsu cewar Rodri shine mutumin da ya dace Madrid ta sai a halin yanzu domin bunƙasa tsakiyar filin ta. Nace daɗi ya fiye muku, shi ma kuma daɗi ya fiye masa. Shine nace maka ai kyautar Ballon d'Or zai lashe cikin kwanciyar hankali, na ga maka ƙwarai ku da gaske. Kyautar ba in dai ya je Madrid zai ci wannan kyautar, musamman bayan rawar da ya taka a gasar cin kofin duniya. Haba malam, Madrid ne fa mutanen da ake neman ai sulhu da su. Ka sani a tun al'amarin Vinicius Junior nan ba su ƙara halartar bikin Ballon d'Or ba, amma yanzu a ce musu ku zo naku ya lashe. An ce an daina faɗa, amma su za a gaya musu saboda a tabbatar da cewar an ja su a jiki, kuma du ba a rasa su ba, saboda su kaɗai ne suka daina halartar wannan biki na maganar ba da kyautar Ballon d'Or. Ko shakka babu, ni na ga maka, sai dai bai ji ba. Rodri mafarkinsa Real Madrid a halin yanzu. Ita Real Madrid ta sani saura masa shekara guda tak a kontraginsa. To shi sa take lissafin cewar ita ma fa akwai layin da take da shi na maganar farashi da ba za ta tsallaka ba. Ba za ta kashe wasu mahaukatan kuɗaɗe lalle lalle domin ta mallaki Rodri ba. A'a, babu wannan zancen. Babu wannan zancen ko na minti guda. Kuɗaɗe ne na hankali za ta kashe. Idan har lissafin bai kai mata ba shikenan. In kuma lissafin ya kai, fa lillahi alhamdu, sun ɗauki ɗan ƙwallo mai nagarta wanda zai bunƙasa musu tsakiyar filin su. Amma ba wani zance maganar a biya wasu kuɗaɗe da za a tsallaka layi, tun da sun sani saura shekara ɗaya ne tak a cikin kontraginsa ya rage masa. Rodri, duk da akwai tayi akan teburinsa daga sansanin Man City, yana da mafarki na musamman na ya koma ƙasar Sifaniya, na ya taka leda a ƙasar Sifaniya, na ya jingine takalmansa na murza leda a ƙasar Sifaniya. Na ce Allah ya biya Thibaut Courtois na batu. Eh, ai Thibaut Courtois ne tun da shi ma tsohon ɗan wasan Atletico Madrid ne. Tsohon ɗan Atletico Madrid ne ƙwarai da gaske. Na ce maka to yanzu idan har Madrid ta yanke wannan hukunci na mallakar Rodri, ta biya kuɗaɗen da ake buƙata ta ɗauki ɗan wasa Rodri, tsakiyar filin ta kai shiga mataki na gaba. Wani horas da su ma za a yi, sun samu mutumin da zai kama su duk daidaiton da suke buƙata, sun samu irin gwaskar da suke buƙata a tsakiyar fili wanda zai kai su ga mataki na gaba. Ba wani dogon zance da ya rage, na ga maka. Ba wani dogon zance da ya rage ko na minti guda, ina ga maka a daidai wannan lokaci. Kuma duk wannan bayanin ya zo ne bayan rawar da ɗan wasa Rodri ya taka a gasar cin kofin duniya sosai makwa, bayan rawar da ya taka ne muhimmiya wa tawagar ƙasar Sifaniya a gasar cin kofin duniya har suka kai ga matakin lashe wannan gasa. Shi ma kuma ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa a wannan gasa na cin kofin duniya na shekara ta 2026. Shi yasa wannan ya sauya tunanin mahukunta a cikin sansanin Real Madrid ɗin ƙwarai da gaske. Nake tunda ya bar ƙofa buɗe, ba ma ƙofa bari ya buɗe ba, har mafarki ke idan yana bacci na yana son koma Real Madrid ɗin, to ku sayi shi kawai, dan ƙwallon da ya dace da ku kenan ƙwarai ku da gaske. Shine ko bayanin ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewa tana kallon ɗan wasan gaba na ƙasar Sifaniya wanda ya kasance tauraron su kuma gwarzon su a daren da suka lashe gasar cin kofin duniya, dan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona Ferran Torres. Wai an ce sun zuba ido suna kallon sa, abin da bayanai suka tabbatar kenan. Nace to Ferran Torres ɗin, ko da ke saura shekara ɗaya ne a contract sa, idan contract ya ƙare Kuna iya mallakarsa cikin kwanciyar hankali. To shine bayanin. Akwai bayanai da suke fitowa a cikin sansanin Real Madrid din a daidai wannan lokaci wanda suke ci gaba da alamta cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana ƙoƙari na ganin ta ajiye dan wasa Gonzalo Garcia a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ko shakka babu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, idan muka kutsa kai sansanin ƙungiyar, shugaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya ƙara nanata zancen cewar abin alfahari ne a gare shi, abin alfahari ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona na ta samu 'yan wasa ɗaiɗaiɗai har mutum takwas da suka lashe gasar cin kofin duniya na shekara ta 2026. Nace ban ga laifin ka ba, na ga su ma sai suka ware gefe guda suka ɗauki hoto. Nace gaskiya ne, 'yan Barcelona sai Eric Garcia mai tsaron raga, wato me sunan shi ne ma mai tsaron ragan ba, kaga saboda tsabar ragin ya zama dan benci, na manta sunansa ba. Tsabar ragin ya sha benci a gasar cin kofin duniya. Eric Garcia, Joan Garcia, Pablo Gavi, Pedri, Lamine Yamal, duka 'yan wasan Barcelona ne. Akwai waye ne nake so in tuno kafin faɗi Ferran Torres ne kam? Akwai ƙarin mutum ɗaya da rige wanda ban faɗe shi ba a cikin tugar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, Dani Olmo, mutum shida. Tabbas sai Ferran Torres na bakon, saura mutum ɗaya. Duk da haka garin in ba da kunya mana, ya kamata in kasa gaba ne ba. Ya kamata Pau Cubarsi, gwarzon matashin ɗan wasa a wannan gasa, ai bai san banta da shi ba. Maye kenan Cubarsi a wannan gasar na cin kofin duniya ya tabbatar da cewa a ƙwallon kafa shekaru kawai suna suka tara, amma idan ka iya, ka iya ne kawai da shi da yake ne. Billahi lazi na ga maka. To duka waɗannan mutum takwas ɗin dole ne shugaba Joan Laporta alfahari da su, saboda sun tabbatar da cewa ƙasar Sifaniya bata ci kunya ba, Barcelona bata ci kunya ba. Kwarai kwa sun ba da abin da ake buƙata, kuma sun kai ga gaci a yunkurin ƙungiyar ta Barcelona na ganin ta ci gaba da daga sunan ƙasar Sifaniya a ɓangaren ƙwallon kafa gaba ɗaya a daidai wannan lokaci. Bayanin shine gwarzon dan wasan da ya zara ƙwallo a wasan ƙarshe, Ferran Torres, har yanzu dai ana dakon ganawa ta musamman da za ta gudana tsakanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta menene sunansu Barcelona da wannan dan wasa, saboda ka sani makomarsa tana ƙasa tana dabo. Kuma yanzu bayanai sun ce zura wannan ƙwallo da ya a wasan ƙarshe ta ɗaga darajarsa a kasuwar musanyar ɗan wasa. Darajarsa ta tashi, wanda an kai ga matakin da ake ganin wannan daraja nasa fa tana iya yin tsada. Duk da PSG, wato ana bayanin cewar mai horas da ita Luis Enrique yana ganin cewar su yunkura su sauri su kulle yarjejeniya kawai da Ferran Torres. Idan su kulle yarjejeniya suna iya gamsar da shi. Ne ce wayo shi Ferran Torres ya zama dan ƙwallon da ake yaki a kansa ne kam? Abin ba har mamaki ke bani ba. Ferran Torres da 'yan Barcelona in suka tasa shi a gaba suka fara zagi, sai ka rasa abin da yake maka daɗi. Kwarai kwa sai ka sha mamakin wai shin menene ma abin da ya musu a daidai wannan lokaci ake ta wannan bayanin da ake. Kaji yanzu ana ta bayanin cewar farashinsa ya tashi, darajarsa ta tashi, kuma ana tunanin cewar tabbas akwai wani abu da yake kwance a ƙasa da ɗan wasa Ferran Torres din ake ganin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG shine dalilin da yasa suke sassa. An bayyana cewar nan da kwanaki 15 ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato PSG take so ta kammala ɗaukan wannan ɗan wasa. Kwana 15, mako 2 kenan, ana iya cewa zuwa farkon watan Agusta na shekara ta 2026. Allah kai mu wannan lokacin, muna jira mu gani. An shiga mataki na maganar da ya shafi mako na biyu a sansanin atisayen Barcelona. Hansi Flick da shi da sabon mataimakinsa a cikin sansanin ƙungiyar Benjamin Kugel sun fara ƙara zafin atisaye. Na ce tabbas na tuno kakan wasan da ta gabata a irin wannan lokacin a farkon da muka samu bayanin cewa Flick ya fara ƙara zafin atisaye domin ya shirya 'yan wasansa. Kwarai kwa to yanzu ba an shiga wannan matakin yanzu kuma da ƙwararren mataimaki na musamman Benjamin Kugel da ya ɗauko daga ƙasar wato Jamus. Ana ƙara zafin atisaye duk da rabi da kwatan togar 'yan wasan basa nan. Kaji takwas ma ba su daɗe dawowa daga murzali da a wata gasa ba. Akwai Joao Cancelo da suke shirin kammala ɗauka, akwai 'yan ƙwallo irin su Rafinha wanda yana ɗauke da rauni, Frankie da duk ba su da ba, amma an fara sakawa yaran a jikinsu duk saƙon da ake so isa jikinsu don su shirya tunkarar sabon kakan wasa. Kwarai ku da gaske, amma ba damuwa, ba wani sauran matsala ko na minti guda. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Lamarin ɗan wasa Julian Alvarez, da na zauna na karanta wani bayani kan al'amarin Julian Alvarez, na gane cewa tabbas wannan bayanin da ake na cewar an yau da rashin wannan bayani haka ke, ban isan karyata haka ba, saboda bayanan sun ce tun a farkon kakan wasan da ta gabata Dan wasa Julian Alvarez suka kulla yarjejeniya, ba ma yarjejeniya ba, sun nanata masa bayanin ba sau ɗaya ba sau biyu ba na cewar za su sahale masa ya dangana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a ƙarshen kakan wasa akan kuɗi fam miliyan 90 zuwa 100. Sun yi wannan bayanin a rahotannin, sun ce ya fa irka sun wannan zaman an furta masa wannan me sunan shi Angel Gil ne ko me sunan shi Gil Marin da yake ta bayani, shi da Enrique Cerezo, shugaban Atletico Madrid, sun nanata masa ya fa irga na cewar za su sahale masa zai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona idan an kammala kakan wasan da ta gabata. Sun yadda, ya yadda, kowa ya yadda, an gara lissafi, an ci gaba da tafiya. Dole wannan dan wasan ya ce an yaudare shi gaskiya. Ban ga laifinsa ba, ƙwarai ku da gaske, ban ga laifin Alvarez ba ko na minti guda a halin yanzu. Na ga maka duk wannan bayanin da ake ta yi. To yanzu ita ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ƙungiya ce da take ganin cewa tabbas tana tunanin wannan bayani da Alvarez zai ƙara fitowa shine abin da kamar da muka ga maka zai sanya matsin lamba akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid na ganin sun sallamar da wannan dan wasa domin ganin cewa an ƙyale shi ya tafi duk ƙungiyar da yake buƙata. Kwarai ku da gaske, su Barcelona bayanai sun ce idan har ya zama na cewa dan wasan ya yi wannan bayanin, to ba abin da zai hana su ƙara tayin su, dan suna da tayi yanzu akan teburi na euro miliyan 100 akan teburin Atletico Madrid na su karɓa ko su watsi da shi. An yi shiru tukuna. To idan har ya zama da cewa yayi wannan bayani, su za su ƙara tayin nasu ba ya kai 120, shikenan sai a ga yadda abin zai kasance, sai a nemi mafita kan al'amarin gaba ɗaya. Abin da suke shirin yi kenan a halin yanzu kan lamarin Julian Alvarez. Na ce akwai sauran rikici ba, akwai sauran rana aka ba, tunda ai ta yanzu zuwa ƙarshen watan Yuli ne, kuma yanzu an shiga kwanakin ƙarshe na watan Yuli. Dan haka an zo matakin da ita ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya kamata ta yi motsi dama dan su sani shin abin zai yi ko ba zai yi ba. Idan ba zai yi ba, shikenan sai ya kwashe kayansa ya ba su wuri, su ma su kwashe kayansu su bar shi dangana da ƙungiyar da ke san dangana. Za mu ci gaba da bibiyan al'amarin Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona mu ga yadda zai ce kwana. Kazalika Karim Adeyemi dan wasa ne wanda tabbas shugaba Joan Laporta ya tabbatar da cewa a wannan rana ta Laraba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za ta tabbatar da kammala ɗaukarsa. Komai ya riga ya kammala dama, abin da ake jira kawai bayani ne da shafi maganar rantaba kan kontragi da Karim Adeyemi zai yi, sa'annan sai a gabatar da shi kawai a wuce wajen ba tare da ɓata lokaci ba, kamar yadda rahotanni suke ci gaba nanata a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. Kazalika akwai bayani kan Aymeric Laporte. Shi Aymeric Laporte yanzu shi da kansa yake so a yi zama na musamman tsakaninsa da ƙungiyarsa ta Athletic Club domin a yi magana kan makomarsa. Yana ganin cewar abin da suka yi a gasar cin kofin duniya shi da Pau Cubarsi, ya kamata su samu damar da su biyu za su buga wasa wata ƙungiya guda a lokaci ɗaya. Yana ganin cewar za su samu nasarori bula adadin, dan ya ba da tabbacin cewar zai iya taɓaka abin kirki a wannan gasa na cin kofin duniya da ya taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Sifaniya tare da Pau Cubarsi. To shi yasa yake so su zauna tare da Athletic Club din. Idan suka tattauna sai a ga shin yane ne abin zai kasance. Ka san nawa ne kuɗin fansan Aymeric Laporte? Euro miliyan 15. Na ce to Barcelona idan suka ƙoƙari suka mallaki Aymeric Laporte akan euro miliyan 15 ɗin, zai buga musu ƙwallon euro miliyan 150. Maganar gaskiya, zai buga musu ƙwallon euro miliyan 150. Duk da Flick bayanai suna nana da zancen cewar baya so Gerard Martin ya tafi, yana son sa. Nace amma Laporte ɗin nan wani ɗan ƙanƙanin lokaci zai zo zai taka muhimmiyar rawar da ake buƙata. Za mu jira mu ga al'amarin zai kasance a kwanaki masu zuwa. Kai marin lamarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, mu kutsa kai ƙasar Ingila, sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Morgan Rogers daga Aston Villa. Morgan Rogers, kamar da nake faɗa, ya zaga Arsenal. Burinsa ya cika. Kuɗin fansansa euro miliyan ko ce fan miliyan 117 shine abin da Chelsea ta biya. Ta mallake shi yanzu. Ya ce wai yanzu ya iso ƙungiyar da babu kamar ta a birnin London gaba ɗaya. Abin da ya faɗa ke, nace babu kamar ta. Nace idan aka yi dogon bincike fa bayanin nasa yana iya tabbata haka ne, saboda ba ma so mu yi tonon asiri, shi yasa muke yin shiru wani lokacin. Sosai ma kuwa yanzu dai Morgan Rogers ya riga zama dan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Ya bayyana jin daɗin sa, ya yi bayani na cewa tabbas sun gana shi da ɗan wasa Cole Palmer tun a waya. Cole Palmer ya yi ta kiransa a waya dan ya tabbatar da cewa ya dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. To ya iso yanzu kan dan ƙwallon ku ya zo, magana ya riga ya ƙare, ana iya cewar kurun kus yanzu duk wani bayani kan Morgan Rogers an binne ta, yanzu sai a jira ya huta.
Kafin ya da sansanin atisayen Chelsea domin ganin cewar sun fara taka wasanni a sabuwar kakan wasa. Kasan shi ma Cole Palmer, kamar yadda yake murnar zara ƙwallo ne na jin sanyi irin ta Morgan Rogers shi ma ke aka ce wai yanzu birnin London, sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, zai ɗauki sanyi ne, ko ina zai ɗau ɗari saboda waɗannan 'yan wasan guda biyu. Nace gaskiya ne, kun sai mayi dan Morgan Rogers mayi ne, maganin gaskiya. Na yi bayani a kansa a faifan bidiyon da ya gabata na irin nagarta da ke ɗauke da shi, kuma shi ɗan wasa ne da nagartansa shi kaɗai ke da irin ta. Dan ƙwallon wannan Morgan Rogers ɗin cefane ne mai nagarta. Ba nan bayani ya tsaya ba, mun yi bayanin cewar tabbas ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akwai lissafin da yake gabanta na aƙalla ƙara 'yan wasa mutum biyu zuwa uku a wannan tawagar da take da shi a halin yanzu sosai makwa. To yanzu bayanan sun alamta cewa ita ma Chelsea ta yunkura, ta yi ta yi domin ta yi ƙoƙarin mallakar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth, wato Alex Scott. Dan ai na ga maka Alex Scott ɗin an zo matakin da ya yi watsi da tayin da ƙungiyarsa ta Bournemouth ta masa na sabon contract, ya ce baya yi. Yawa, to ita ma Chelsea ta yunkura, an ce ma har wani tayi suka yi takaitacce na fan miliyan 64 wanda aka yi watsi da shi. Na ce ai haka za a yi ta gudawa har a samu mutum ɗaya da zai sa ya samu ya mallaki ɗan wasa Alex Scott a wannan kasuwan, dan za a kwana biyu ana jani ijaka kan lamarin Alex Scott ko shakka babu a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea yunkurinta na mallakar wato ɗan wasa Alex Scott ɗin a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Kazalika ɗan wasan sa na tsakiya da ake ta bayani a kansa a cikin wannan kasuwan, da alama da yanzu babu inda za shi, Enzo Fernandez. Yanzu an bayyana cewar a kwanaki masu zuwa ana tunanin jami'insa Javier Pastore zai gana da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea domin su warware bayanai, kowa ya san matsayinsa. Idan zai zauna ne su sani, in tafiya ke sanyi ne su sani. Dan shi an bayyana cewa yana duba irin damarmakin da yake da shi ne yanzu haka a kasuwa. Shin akwai wata ƙungiya da take buƙatar sa? Shin akwai inda yake son zuwa? Ko kuma ita Chelsea akwai shirin da take da shi wanda za ta iya gamsar da shi ya zauna a ƙungiyar? Shine ko bayanin nace ku shi ma ku bashi dama ya gana da Xabi Alonso. In dai har zai magana da Xabi Alonso, tabbas yana iya sauya lissafinsa, ya sauya tunaninsa, ya sauya duk wani nazari da yake da shi akan maganar wato barin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Nace aka gamsar da su Morgan Rogers ma da akwai Arsenal akan teburi yake amince da Arsenal idan gana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, balle kuma wani Enzo Fernandez bai ma lashe gasar cin kofin duniya ba a wannan karan. Ƙasar Sifaniya sun riga sun musu mahan gurɓa, sun ɗauki kofin cikin kwanciyar hankali na ga maka sosai makwa. Na ce to bari mu jira mu gani ya ganawar za ta kasance da Javier Pastore da ƙungiyar ta Chelsea, jami'in ɗan wasa Enzo Fernandez. Kazalika Alejandro Garnacho, bayanai sun tabbatar da cewar kungiyarsa ta wato Chelsea ta karɓi ta yi daga hannun wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma yanzu haka a ƙoƙarin ta na ganin cewa ta mallake shi a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kasuwar ta musanyar 'yan wasa, inda bayanai suke ci gaba da zirga-zirga a cikin sassanin ƙungiyar halin yanzu. A sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, bayanai sun tabbatar da cewar Manchester United a halin yanzu bata kammala cefane ba tukuna har yanzu a kasuwar musanyar 'yan wasa ba. Akwai sauran bayani. Bayanan sun ce akwai sauran bayani. Akwai sauran ba'asi, akwai sauran zance kan al'amarin da ya shafi maganar yunkurin manyu na inganta tawaga, kamar yadda rahotanni suka bayyana. To bayanan sun tabbatar da cewa United yanzu tana so ta cefano ɗan wasan tsakiya, kuma duk wani sabo wanda zai shigo ya tallafa ɗan wasan ta na tsakiya da take da shi, musamman bayan sayan Youri Tielemans da shi da ɗan wasa Andre Santos, tana son ƙarin guda ɗaya. Bayan nan bayanai sun ƙara nana da zancen cewar bayan ɗan wasa wato da take buƙata na tsakiya, akwai ƙarin ɗan wasan gaba da manyan take son saya a wannan kasuwa, kamar da rahotanni suka bayyana, dan ana so a rage nauyin da yake kan Benjamin Sesko. Suna son rage wannan nauyi sosai da yake kan Benjamin Sesko a daidai wannan lokaci, tunda ka san yanzu shi kaɗai ne wani lamba tara da suke da shi na gani in faɗa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Joshua Zirkzee kawai yana nan ne daina ansa suna kuma yana karɓan albashi. Bayan nan ba wata muhimmiyar guduma da yake bayarwa. Bayan wannan suna son inganta ɓangaren hannun hagu na ƙungiyar, ko a cefano sabon lamba uku, ko kuma a cefano sabon ɗan wasan gaba ta wannan ɓangare na hannun hagu, wato lamba 11. Abin da suke son kenan yanzu haka a cikin togar. Shi dai Crysencio Summerville Mun samu tabbacin cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta kulle yarjejeniyar euro miliyan 80 ta mallake shi. Nace ku cire Crysencio Summerville a cikin wannan lissafin gaba ɗaya, ya fitar da kansa, to ya fita da fitarsa gaba ɗaya, babu wani zance na maganar Summerville ko na minti guda a cikin wannan lissafi halin yanzu, babu shi. Nace mu ajiye Summerville a gefe, mu mai da hankali kan shinya abin zai kasance. Dan rahoton ba gani suke ita manyan ba za ta sayi kowa ba. Yawa, babu wanda za ta saya. Kasan me take da shirin yi? Tana so ne kawai ya zama da cewar an gama duk wani zirga-zirga da za a yi, Marcus Rashford a bashi dama ya da cikin tawagar Man U, ya hau taka wasanni, a ci gaba daga inda aka tsaya. Abin da suke son yi kenan kawai, ba ma wani dogon zance bane, abin da suke son yi kenan kawai a takaicen takaitawa. Na ce to shikenan, muna jira mu gani, za mu ga yadda al'amarin zai kasance. Dangane da maganar dan wasan tsakiya da suke son saya, bayanai sun tabbatar da cewa dan wasa Warren Zaire Emery na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG dan wasa ne da Man U take nazarin yi masa tayi na farko na euro miliyan 60 wa kungiyarsa ta PSG a ƙoƙarin ta na ganin ta mallake shi. Dan dama Man U shekaru 3 da suka gabata, lokacin yana shekara 17, ta yi ƙoƙarin ɗaukar sa. Lokacin yana shekara 17 a 2023 sun yi ƙoƙarin ɗaukar sa, amma abin bai yi ba. To shi yasa yanzu suke ganin kamar lokaci yayi da ya kamata su koma domin mallakar ɗan wasa Warren Zaire Emery na ƙungiyar ta wato PSG a daidai wannan lokaci. Rahotannin sun ce fa farashin ɗan wasa Warren Zaire Emery farashi ne da ya shafi maganar da ake ganin PSG tana buƙatar euro miliyan 80 ne. PSG tana buƙatar euro miliyan 80 ne. To wannan euro miliyan 80 ɗin shine ake ganin abin da ƙungiyar ta PSG za a bata domin ta ci fana da ɗan wasa Warren Zaire Emery. To shine bayanin. Nace in kuka sayi Emery kan kun sai ɗan ƙwallo. Ko a PSG ma da ake ta bayani na gasu Vitinha suna bala'i, su Joao Neves, ya fi su duka buga mintuna, an ga maka. Ya fi su duka buga mintuna, ka bincika ka gani. Tun da suka haɗa a ƙungiyar, kai kakan wasan da ta gabata ma, Warren Zaire Emery yana cikin mutum 10 na farko a cikin manyan gasannin cin kofin League League na cikin gida da suka fi buga mintuna a kakan wasan da ta gabata. Na ga maka a cikin jadawalin ina ga akwai 'yan wasan Arsenal mutum takwas a cikin 10n farko. Shi kamar yana mataki na biyar ne. Yana mataki na biyar ne a wannan jadawalin. Ka gane cewa yana bugawa kenan. To akwai irin gogewa da ke ɗauke da shi. A ce tun kana 17 kana tawagar PSG, kana buga ligan ɗin nan kullum. To ga Andre Santos ma kun yake ka Andre Santos ma na ta cewar ma ne balle wa Zaire Emery da yake ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wancan ma Strasbourg kake. Kamar da nake ga wani da nake masa, ni ma zan iya buga wasa dai a gasar cin kofin liga. Magana ta gaskiya, amma Emery jan wuya ne gaskiya. Jan wuya ne ƙwarai da gaske. Kana tawaga da su Vitinha da su Joao Neves kuma ka buga irin mintunan da ya buga, tabbas kana da kyau ƙwarai kwa. Duk da shi ma Santos ɗin, bayanai sun tabbatar da cewar wato su 'yan wasan Manchester United din suna jin daɗin irin rawar da yake taka a sansanin atisaye saboda yana biya musu buƙata, kuma suna jin daɗin irin kuzari da yake kawowa, sun gamsu kuma ya burge su da wannan kuzarin da yake ka cikin sansanin atisayen Man U. Na ce to ba dai atisaye ba, yi a filin wasa shine abu mafi muhimmanci. Amma ka san me? Carrick ya burge ni yanzu. Saboda me? Saboda akwai bayanan da suka fito wanda tabbas dole mu jinjina masa a ƙoƙarin da yake na ganin ya sauya yadda Manchester United take buga wasa sosai ba kuwa. Bayanan sun tabbatar da cewa yana dagewa ne a halin yanzu na ganin lalle lalle Man U ta karo karin dan wasan tsaki guda ɗaya, saboda soke ƙungiyar ta Manchester United ta koyi riƙe ƙwallo a lokacin da ake fafata wasanni, ta tabbatar da cewa ta riƙe wasanni a lokacin da ake fafata su. Kada ya zama da cewa sun ɗora fatan su gaba ɗaya akan yan wasa wanda za su dinga ɗauka musu ƙwallo a tafi da mugun gudu a je a ƙoƙarin zira ta a ragar abokan kara. Na ce to in dai har zai haka, ya ɗauki hanyar gyara bayanin da muke kullum na cewar abin da yake a cikin sansanin Man U ba za ta kai ƙungiyar gagaci ba a kakan wasa mai zuwa. Ana buƙatar ka gina wani abu ne wanda zai kasance abu da za a iya zama a kansa na tsawon lokaci, wanda zai kasance kamar ka wani shimfiɗa ne wa kanka na ganin ka ɗora gini ta hanyar da ya dace a cikin sansanin ƙungiya irin Manchester United. Amma da wannan ƙwallon kama kamansa ko kama kama za a yi ta yin gama ka in dai ba ya sauya bane. Amma wannan bayanin da ya fito na cewar yana buƙatar ƙungiyarsa ta dinga riƙe ƙwallo, ta dinga mamaye wasanni, kuma kada su ɗora fatan su kawai akan 'yan wasa waɗanda suka shafi maganar 'yan wasan da za su ɗauki ƙwallo su yi wannan counter attack ɗin a turanci, yanzu aka sauya mata suna ake ce mata transition. In dai ba za su mai da hankali akan wannan al'amarin ba, sun ɗauki hanyar gyara kurakuransu kuma suna iya yin abin kirki a kakan wasa mai zuwa. Kwarai ku da gaske, wannan lissafi ne mai kyau, lissafi ne mai kyau ko shakka babu. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United an bayyana cewa ita ma tana kallon dan wasa Alex Scott. Kasan akwai lissafin da aka shiryo, suka ce wai shi Alex Scott din yanzu Ɗan wasa ne wanda dama tun a bayan Man U tana da aniyar kashe fam miliyan 80 akwai 'yan wasa irin su Matheus Fernandes wanda ya dangana Tottenham, akan ɗan wasa Elliot Anderson wanda ya zaka ya dangana Man City. To tunda tana da wannan aniyar, yanzu farashin da kungiyarsa ta Bournemouth take buƙata gaba ɗaya fam miliyan 80 din ne, to Man U za ta biya kuɗin. Abinda magoya bayan ƙungiyar suke gani ba kenan. Na ce a Man U, ku dai ku jira mu gani tukuna. Yau ku al'amarin ku sai kun yi tukuna, nan ne za a ce a kun yi ƙoƙari, amma shi muku shishigi ma wahalar da kai ne, sai ku ba mutum kunya. Bari mu zuba ido mu ga lamarin yadda zai kasance. A cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, bayanai sun tabbatar da cewa ƙungiyar ta Liverpool yanzu haka mai horas da ita yana dakon dawowar Alexander Isak a mako mai zuwa, da shi da ɗan wasa Florian Wirtz a mako mai zuwa duka, da Ryan Gravenberch. An ce wai Van Dijk da shi da Cody Gakpo sai a makon gaba ne za su dawo, kamar da bayanai suka tabbatar, su haɗi tare da tawagar ɗan wasan ƙungiyar ta Liverpool a ci gaba da garata. Mai horaswa wato Andoni Iraola ya bayyana cewa tabbas suna buƙatar cifa ne, tabbas suna buƙatar inganta tawagar 'yan wasan su, kuma ya bayyana cewa bai isa ce ma ga lambar 'yan wasa mutanen da suke buƙata ba, suna dai buƙatar inganta tawaga. A cewar Andoni Iraola, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta mene da sunansu wato Liverpool a daidai wannan lokaci, ya bayyana cewa sai an dawo nan ne za su zauna su yanke hukuncin shin wane ne mataimakin kaftin da ya dace a cikin sassanin ƙungiyar ta Liverpool, tunda Andrew Robertson ya bar wannan ƙungiya kamar da bayanai suka tabbatar. Tawagar 'yan wasan Manchester City sun da atisayen su ma na shirye-shiryen tunkarar sabuwar kakan wasa. Enzo Maresca ana sa jiran cewar a ranar 24 ga watan Yuli zai gana da manema labarai karo na farko a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya. Su ma City yanzu rahotanni sun ce suna da wani shiri ne na ganin sun inganta tokarsu, amma ba ta hanyar cefano yawan 'yan wasan da suka bar ƙungiyar a ce sun mai gurbin sa gaba ɗaya. Na ce ba za ku iya bai. Yanzu haka kaga Stones ya tafi, Bernardo Silva ya tafi, ba wanda mai gurbin sa. Ga Rodri ana ta magana a kansa gabas da yamma, kudu da arewa, duk da tsakiyar filin ni ne ba zan buga hankali na ba. Ga Elliot Anderson ɗin nan ka saya, nan da shekara 2 na iya zama Rodri ka cikin kwanciyar hankali sosai ma kuwa. Ga ɗan ƙwallo kana da su irin su Tijjani Reijnders wanda za ka yi amfani da su, su Nico O'Reilly suna nan, su Rico Lewis duk suna nan a cikin sansanin Man City, yara ƙwarai kuwa wanda za su iya taka marawa in har ka gina su da kyau cikin kwanciyar hankali. To shine bayanin, an ce suna dai ƙoƙari na ganin sun inganta tawagar su a guraben da suke buƙatar inganta tawaga, amma suna iya wuce gurbin tsakiyar fili da ɗan wasa na ɓangaren gefe da suke buƙata da kuma ɗan wasan baya ta tsakiya, domin ganin cewa sun cike wasu ƙofofin da aka buɗe musu ta hanyar tafiya da 'yan wasa suka bar wannan ƙungiya. Kai ya ishe maka a daidai wannan gabar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Godiya na musamman ga Arke Photography da ya ɗauki nauyin ka maka wannan faifan bidiyo. Kuma a daidai wannan gabar nake cewa kai subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya 100%. Sai an jima.
Sannan kar ku manta ku kunna ƙararrawa duk sanda sabon bidiyo ya fito, kusan cewa labari ya sauka. Sai ma bidiyo na gaba.